Za mu yi muku bayanin sirrin baƙar mallaka insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV, danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم وتابعين وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da 'yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri mai albarka sirri ne na bakar mallaka, insha Allahu ta'ala za mu yi muku bayaninsa yanzu. A wannan sirrin matuƙar ka same shi, to tabbas dan uwa ina yi maka albishir da in dai matsalar rashin zaman lafiya ne a gida ko kuma a ɓangaren budurwarka da sauransu, to insha Allahu ta'ala in ka samu wannan sirrin bijahi sayyidul anam, a wannan abin da aka rasa za a ga an same shi insha Allahu ta'ala. To amma da Allah, kafin mu yi cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, muna masu ƙara jan hankalin duk wanda ya samu wannan sirri, da Allah ɗan uwa ka yi haƙuri, kada ka aikata wannan sirri akan a zalunci, ma'ana kamar irin yaudara da sauransu, saboda wannan sirrin gaskiya yana da zafi sosai fiye da yadda ake tunani. Wannan sirrin idan ka yi shi insha Allahu ta'ala, duk wacce ka yi wa shi za ka juyar mata da hankalinta, babu wanda za ta ji maganarsa in ba taka ba. Sannan kai ma idan kai aka yi wa, babu wanda za ka ji maganarsa in ba maganar ita wanda ta yi maka wannan sirrin, ma'ana ta mallake ka ba. To cikakken bayanin wannan sirri da ɗan uwa mai albarka, za ku sami, ko in ce za ka sami zuciya. Idan kai namiji ne za ka mallaki macen, sai ka sami zuciya ta tinkiya ko ta saniya. Yawwa, so to kamar yadda kake gani nan, bismillahir rahmanir rahim ne, sai aka jujjuya, gashi nan kana gani, kuma aka buɗe aka sami mu nan, gashi nan an sa mallaka mallaka mallaka, a ƙasa kuma aka rubuta Muhammad. To haka za ka yi wannan ƙafa ɗaya kenan, ƙafa bakwai za ka yi. So to kaga wannan bakwai kenan, wannan bakwai kenan za ka yi. To sai ka wanke rubutun, sai ka je ka sa wannan zuciya. Bayan an wanke ta sosai, wannan zuciya sosai ka wanke ta da ruwanka mai kyau. Idan da yiwuwa ma ka samu ruwan Zamzam ko ma'uwar duka, wanke wannan zuciya ta saniya ko ta tinkiya da ka samu, sai ka zuba wannan rubutu a cikin tukunya. Idan ka zuba, sai ka saka wannan zuciya, ka samu duk irin kayan haɗi da ake sa, irin su gishiri, magi, barkono da komai da komai, ka haɗa ka dafa wannan zuciya ka cinye ta. Insha Allahu ta'ala a ka mallake ta, babu wanda za ta ji maganarsa in ba taka ba. Wallahi duk abin da ka ce taimaka bija ya sayyidul anam, alfarma sayyidina rasulullahi, sai ta yi maka wannan abun, babu kokonto a cikin wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Sannan idan ke ce kike da buƙatar ki mallaki mai gidanki ko kuma ki mallaki saurayinki, to amma fa kamar yadda na faɗa muku, banda yaudara, banda zalunci, sai ki sami zuciya ta sa ko zuciya ta rago. E, ba a yi gaskiya da akuya ko dan akuya. Yau ba za ki samu zuciya ta sa ko ta rago. Idan kika samu zuciya ta sa ko ta rago, ke ma sai ki samu ruwanki mai kyau, irin ruwan Zamzam ko ma uwardi, sai ki wanke wannan zuciya sosai. Idan aka wanke ta tafi ta tas, so to sai ki saka wannan zuciya a cikin tukunya. Bayan kin wanke wannan rubutu naki kafa bakwai, kafa bakwai. Idan kika wanke wannan kafa bakwai, kamar yadda na faɗa muku, wannan wanda kuke gani mun ɗora muku akan wannan hatimi, wannan a sikirin, to wannan kafa ɗaya kenan. Kuma haka za ku yi, kaga kamar wannan bakwai kenan za a yi. To idan kika wanke, sai ki zuba wannan rubutun a cikin tukunya. Dama kin ga zuciyar da kika samu ta san ko ta ragon tana cikin wannan tukunya. Idan kika zuba wannan rubutu, sai ki kawo kayan haɗin ki irin gishiri, barkono, magi da komai da komai, sai ki zuba a ciki, ki dafa, ki cinye wannan zuciya gaba ɗaya, amma ba a san wa kowa. Sannan idan mai gida ne kake so ka mallaka, dan uwa, kamar yadda ka ji an yi wannan bayani, haka Za ka yi, ma'ana irin mai gida na kasuwa, na gurin kasuwanci ko siyasa, yau wato duk dai wanda ka sani yana matsayin shugabanka ne, mai gidanka ne, to insha Allahu ta'ala za ka iya yi masa wannan sirri don ka mallake shi ko don ka karɓi wani abu a gurinsa in Allah ya so yarda. Haka ko mutum nawa kake da buƙatar ka mallaka, sai ka rubuta sunansu a cikin nan da kaga an rubuta ismukan nan. Duk inda kaga an sa ismukan nan, to suna ne za a saka a ciki. To ko sunan mutum nawa ne, sai ka sa sunanka a ƙasa, su kuma nasu ka sa shi a, na'am, sai ka sa sunanka a sama, afuwan, sai ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunansu ko mutum nawa ne a ƙasa. Haka za a yi a kowanne ƙafa ɗaya, kamar yadda kuka ga mun rubuta ismukan nan, sai ka sa sunanka a sama, sunan wanda za ka mallaka a ƙasa. To haka za a tafiyar da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Matukar an tafiyar da wannan sirri yadda muka yi bayanin sa bijaye sayyidul anam, za a ga ba a samu wata matsala ba, an samu mallaka kamar yadda ake da buƙata. Saboda akwai masu yi mana magana akan irin wannan matsalolin da suke fama da su, shi yasa muka ga ya dace a ce mu kawo muku irin wannan sirrin mai albarka. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko kuma ba su gane ba, domin neman ƙarin bayani, to akwai namba ta WhatsApp da muke ɗora a baya. Amma dan Allah banda flashing, dan Allah banda flashing. Yauwa, za a iya kiran mu ko a yi mana magana ta WhatsApp. Mun gode, mun gode. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.